Assalamu alaikum. Barkanmu da saduwa a wannan sabon shiri bayan ɗan dogon lokaci da muka samu. Kamar yadda muka gabatar a bidiyon mu guda biyu da suka gabata a wancan lokaci, Introductory Python Programming, wannan shine sashe na uku. A wannan sashen za mu duba ainihin programming language wanda ake kira Python, sannan kuma da wurin da ya kamata a ainihin aiwatar da shi wannan programming language ɗin wanda ake kira environment, programming environment, wanda za mu duba nau'in wannan environment ɗin da ake da su. To, na farko dai ga ɗan takaitaccen abin da za mu duba cikin yardar Allah a cikin wannan sashen. Na farko akwai gabatarwa kamar yadda take gudana yanzu, sai kuma ɗan bayani, takaitaccen bayani akan ainihin programming language, menene programming language ɗin nan, wanda dama mun yi bayani akan su a bidiyon baya da suka gabata. To, sannan kuma mu ɗan duba nau'ikan programming languages ɗin da muke da su, sannan kuma mu duba ainihin su environment ɗin, ma'ana gurin da za a iya aiwatar da shi computer programming language, ma'ana inda za a iya rubuta shi a yi kuma magana tare da computer ta hanyar shi wannan language da ake kira. Sannan kuma daga nan mu fara duba ɗan sauran abubuwan da za mu iya yi da shi ainihin Python, shi language ɗin, da ɗan sauran me za mu iya rubutawa, me za a iya yi, da kuma abubuwan da ake amfani da su wajen yin ainihin shi rubuta language ɗin nan. So daga nan kuma za mu ɗan duba misalai da kuma abin da ya sawwaƙa. To, shi dai yare, kamar yadda muka faɗa kwanaki, ko kuma language kamar yadda muke magana shi, wani abu ne da yake ba wa ɗan adam dama ya yi magana tare da ɗan uwansa ɗan adam, kuma ya yi bayani akan abin da ba za a fahimci me yake so ya ce ba ba tare da ya furta wannan abin da bakinsa ba, wanda shine ta haka 'yan uwansa za su fahimci me yake so ya ce, ko kuma ta hanyar rubutu. To, amma dai shi magana da baki ya fi mana sauƙi wajen ainihin mu faɗi abin da yake ranmu, kuma har ya sa wani daga muke tare da muke magana da shi ya fahimci me muke so mu ce. To, ɗan adam yana amfani da yare wannan ta wannan nau'in abin ya yi ainihin magana da kwamfuta, ya gaya mata abin da yake tunanin za ta iya yi, kuma ya ba ta wannan instruction ɗin wanda ake cewa, wanda zai bata yadda za ta gudanar da abu, shi ake cewa programming language. So mutane kamar language ɗinsu, kamar ka ce Hausa, English, Arabic, ga su nan dai da sauransu, Yoruba, Igbo, Fulfulde, Kanuri, ga su nan, ya danganta da al'ummar da take, kowa da yaren da suke amfani da su suke magana a junansu, kuma suke magana da sauran al'ummomi daban-daban. To, haka zalika shi ma tunda ɗan adam yana so ya magana da kwamfuta, ya kamata a ƙirƙiri wani yare da zai ba su damar cewa ok, kwamfuta za ta yi magana da mutum, mutum zai magana da kwamfuta. To, shine aka fito da shi wannan yaren da ake cewa computer programming language, wanda ɗan adam zai amfani da shi domin ya isar da saƙon da yake so ya isar ga kwamfuta, kuma ya bata umarni, sannan kuma ta fahimci wannan abun, ta yi processing wannan abun, ta dawo masa da abin da yake buƙata. To, a cikin su wa'annan programming languages ɗin suna da dama wanda aka ɗan fara amfani da su ɗan farko farko, suna da yawa nau'i daban, amma za mu taƙaita abin ga wa'annan. A na farko akwai Fortran, akwai COBOL, Pascal, akwai C, akwai C++, Java, Python da dai sauransu. Suna da yawa matuƙa wanda ba zai yiwu a ce mu lissafa su gaba ɗayansu nau'in computer programming languages ɗin nan ba. Amma dai kawai wannan misalai ne, wanda yake da interest ya samu sauran bayanan, akwai suna nan da dama ga mai buƙatar ya san su fiye da haka. To, su kuma wannan programming languages ɗin akwai environment, kowanne akwai yanayin inda za a iya amfani da shi, inda za a rubuta shi, da kuma ainihin nau'in yadda ake rubutu da shi. Shine wanda ake cewa environment, gurin da za a iya rubutu na ainihin shi wannan programming language ɗin, da kuma abin da ake cewa Syntax ɗinsa. Akwai syntax da ake amfani da shi wanda kowane language yana da nasa nau'in syntax ɗin. Misali, ta yaya yake fahimtar abu? In kana so ka ce plus, ta yaya za ka iya amfani da shi a ainihin language ɗin da kake amfani da shi? Ya danganta. Kamar programming languages na farko wanda ake cewa kamar assembly languages, za ka ga cewa ana amfani abin da ake cewa mnemonics, wanda yake kamar ana takaita abu. Misali, mun san cewa addition shine muke cewa plus. To idan kana so ka nuna cewa kana nufin addition ko kuma kana nufin plus ko tarawa, kana amfani da wani abu mai makamancin haka wanda muke ake cewa mnemonics, wato add. Misali, ka ce kana da variables guda biyu. To misali za ka ajiye, kana nufin wannan yana nufin add, nufin tarawa, plus a tara wannan kalmar ta farko, wannan variable ɗin farko da variable na biyu, saƙon kuma result ɗin a saka shi a cikin wannan variable ɗin. So ya danganta da yadda ake amfani da shi. To kowane language ya danganta da syntax ɗin da yake amfani da shi, amma yawanci programming languages na zamani in ka rubuta musu haka sun fahimci me kake nufi, in ka rubuta haka sun san me kake nufi, in ka rubuta haka duk sun san me kake nufi. Ma'ana duk kamar yadda ɗan adam zai fahimci cewa wannan yana nufin daidai yake, wannan tarawa, wannan ɗebewa, wannan division da dai kuma sauransu, kamar ko kuma sau, multiplication. So duk yanzu languages ɗin zamani yanzu in kai haka a environment ɗinsu duk sun fahimci me ake nufi. Ba ka buƙatar sai ka yi rubuta abu wanda yake kamar taƙaitawa ne na ainihin abin da muke amfani da su da. To wannan su ne environment ɗin. So environment ɗin da ake amfani da su daban-daban ne, ya danganta da wanne mutum yake so ya amfani da shi da kuma yanayin aikin da yake yi. To akwai wanda ake cewa command line, wanda ko kuma disk operating system, kamar computers ɗin farko irin su kafin a yi abin da ake cewa GUI, ma'ana graphical user interface, ma'ana shine GUI wanda yake ba wa mutum dama kamar irin wannan abubuwan da suke nan gefe. Maimakon ka rubuta abu ko kuma ka yi typing abu, kawai in ina so na buɗe wani abu a nan gurin, kawai dannawa zan yi, tun daga shi alamar kamar akwai alama a nan wacce take nuna duk abin da nake so na buɗe, kawai danna zan yi na buɗe. A maimakon da in lokacin da ake amfani da abin da ake cewa command interface, misali yana kama da wani abu kamar haka, za ka ga da rubutu da wane ne haka a hargitse. To in kana so ka buɗe wani abu, misali in kana so, misali ne wannan, in kana so ka buɗe Microsoft Word processor, sai ka rubuta wani abu kamar haka. Ka rubuta sunan Microsoft ɗin, in sunansa da kuma sunan file ɗin da kake so ka buɗe, sannan sai ka rubuta, sannan ka ba da dama. Maimakon yanzu in ina so na buɗe wani abu makamancin haka, kawai danna wannan abun zan yi, shine kawai zai buɗe mun. To wanda zaka danna wani symbol shi ake cewa graphical user interface, because ana representing ɗinsa in form of graphics, wanda kawai danna za ka yi sai ya buɗe kai ka, maimakon a ce sai na rubuta abin da nake so. Misali wannan spreadsheet application ne, to in ina so I have to explicitly state that wannan nake so a buɗe mun, sannan na ba da wani umarni a wannan command line interface ɗin kamar yadda muka gani kamar a rubutu haka. To su ne different environments da ake amfani da su. To akwai IDEs wanda ake cewa Integrated Development Environment, su ne IDE yawanci, kuma duk da su ake amfani yanzu. Kuma dai shi ma ya taƙaita da application ɗin da kake so ka yi. To a cikin wannan ɗan takaitaccen bidiyon za mu duba duk su nau'in wa'annan environment ɗin guda biyu. Za mu duba na command line da kuma na integrated development environment ɗin, wato IDE, wanda ake yin su a rubuta computer programming languages. To na farko dai shine za mu duba shi ainihin IDE ɗin nan, wato command line interface. Haka dai misalinsa yake. Misali, wannan shi kamar misalin command line interface inda muke amfani da shi. Ga shi, in ina so ka buɗe abu, misali yanzu ina kan wannan folder ɗin, ga ta nan wacce ake saka muka ba suna online classes. Kuma wannan wani takaitaccen abu ne da zai ba mu dama mu ga abubuwan da suke cikin ita ainihin wannan folder ɗin. To, ta nan za ka yi amfani da shi. Kamar misali, in ina so na buɗe shi ainihin program ɗin da muke so aiki da shi, Python, sai na rubuta Python. Wannan shine zai kai ni, ya buɗe min wannan. Shi ke nuna alama cewa ya buɗe min Python, kuma yanayin Python ɗin da yake kan wannan kwamfuta da sanda aka saki aka yi shi, da kuma dai abubuwa da zai baka ɗan bayani akan ainihin wannan abu. Misali, muna so to mu tara number guda biyu, mu ce 2 plus 3. To, shine zai, well, akwai mistake na sa kuma in between. To, in ka ga wannan alamar trailing, shi yake nuna cewa mun shiga command mode na ainihin Python programming language. So a nan za mu iya yin rubuta duk wani abu da muke so wannan mu yi da shi ainihin programming language ɗin nan. Misali, wannan zai rubuta mana abin da muka rubuta a cikin wannan abu duk za mu gan su nan gaba. A taƙaice ne dai wannan. Sai kuma na biyu shine graphical, the IDE, Integrated Development Environment. Wannan shine kamar misali shi ma wani ɓangare da za mu iya amfani da shi wajen rubuta ainihin Python ɗin. Wannan just misali ne na takaitaccen Python program wanda kawai zai yi aikin da shi muke so wannan kwamfutar ta yi mana a nan ɓangaren. Shine kamar yadda muka rubuta a nan print, muna so ta rubuta mana abin da aka rubuta a cikin nan. Ya fara daga wannan open bracket wanda ake cewa cikin baka, ga kuma rufe bakar wannan. To, sai kuma mu saka su a cikin, mu enclosing ɗinsa a cikin abin da muke so ya rubuta mana. A wannan ɓangaren shi muka ce ya rubuta mana "Assalamu alaikum" or "Hello world". To, idan muna so mu ga saƙon da muke so wannan abin ya rubuta mana, sai mun koma ainihin command mode, wanda command mode ɗinmu dama already mun riga mun yi. Kuma a cikin folder da muke da shi dama shine wannan program ɗin za mu yi saving ɗinsa, za mu ba shi suna. A wannan ɓangaren mun ajiye shi da sunan session3.py. Py. Kowane program kamar Python da muke aiki da shi, duk wani program da aka rubuta a wannan language ɗin, ƙarshen sa in kana so ka ajiye shi sai ka rubuta wannan .py ɗin. Shi zai ba kwamfuta dama cewa ok, wannan language ɗin da ake amfani da shi na Python programming language ne, don haka za ta yi amfani da compiler ɗin shi ainihin language ɗin don gudanar da abin da kake so ta yi. To, idan muna so mu gaya mata ga abin da muke so ta yi mana da wannan language ɗin, sai mun je command mode, sai mu je inda muka ajiye wannan ainihin program ɗin namu, wannan session 3 ɗin nan. A wannan karan mun ajiye session 3 ɗin nan a cikin wannan folder ɗin tamu mai suna wacce muka sa online class. To, za mu shiga cikin ita wannan folder ɗin. In muka shiga cikin folder ɗin, sai mu yi abin da ake cewa ls. Shi zai ba mu damar mu ga files ɗin abubuwan da muka ajiye a cikin wannan folder ɗin. A wannan karan wannan kaɗai ne yake cikin folder ɗinmu, wannan folder ɗin da muka ajiye program ɗinmu na Python, wato session3.py. To, idan muna so, tunda a Python muka yi, sai mu ce Python, mu rubuta Python ɗin da muke da shi a kwamfutar mu, sannan sai mu faɗi sunan ainihin folder ɗin da take ciki muke so ya je ya gudanar mana da abin da yake ciki. Don haka sai mu rubuta ta completely in full, sai kuma mu hitting enter. Shine zai rubuta mana. Kun ga abin da ya rubuta mana shine nan, "Assalamu alaikum" or "Hello world", tunda abin da muka ce ta yi kenan. To, misali idan muna so kuma banda rubuta mana wannan, muna so ya rubuta mana wani abu kamar haka. Mu ce muna so mu tara wannan number 10 a tara da 12, shi ma muna so ya rubuta mana. Bayan ya rubuta wannan, Sai ya rubuta mana wannan. In muka ƙara kiransa muka yi na farko, kun ga ya rubuta mana wannan, sannan kuma ya tara mana 10 da 12, shine ya ba mu result ɗinmu wanda muke buƙata. To, wannan shine environments guda biyu da ake amfani da su wajen rubuta ainihin shi programming language ɗin nan, wanda kuma a bidiyon mu na gaba za mu duba yanayin sauran abubuwa da za mu iya gudanarwa a cikin su wannan environments ɗin da muke da su, da kuma wani dai wani misali da ya sauwaƙa da za mu iya amfani da shi. Sai abu na ƙarshe da nake so na duba mana, akwai kuma wanda ake cewa wanda ake hosting online, wanda yake a cloud. Ma'ana za ka iya amfani da shi ko da ba kamar yanzu wannan, kun ga da muke amfani da su, mun yi amfani da shi ne akan cewa yana kan wannan kwamfutar da muke amfani da ita. An riga an yi installing application ɗin, mun ajiye shi, mun yi installing kuma program ɗin da folders ɗin mu duk suna cikin wannan kwamfutar. Sai mun kunna kwamfutar za mu yi amfani da su. Akwai kuma wanda za ka iya hosting online on cloud, wanda shi ko da ba a wannan ainihin wannan kwamfutar tawa ba, zan iya amfani da shi a ko ina nake, inda ina da internet kuma na login into account ina da ake amfani da shi, inda akwai internet. Ɗaya wannan ɗin shine akwai environment ɗin Jupyter wanda ake yawanci amfani da shi, wanda kuma shi online ne yawanci ake amfani da su, kuma za mu duba shi nan gaba in details, amma dai wannan basic example ne za mu ba da shi. Misali, environment ɗin shi wannan shine wannan, yana running on Python 3 kamar yadda kuka gani a nan. Simple Python example kamar yadda muka gani a can, shi ma za mu iya rubuta Python, mu rubuta abin da muke so ya rubuta mana. In this case mu ce "Assalamu alaikum". So you just hit enter, abin da kai zai rubuta maka shi a ƙasa instantly. Shi wannan zaka ga result ɗinka. Ba ma buƙatar sai mun rubuta shi a IDE ɗinmu kamar yadda muka gani cewa sai mun rubuta a nan. In muka rubuta muka yi saving, sannan kuma mu kirawo, mu je under command mode, mu kirawo folder ɗin da file ɗin, sannan ta mana executing, sannan mu ga abin da yake ciki. Amma a wannan ɓangaren, a wannan karan, kawai abin da zai yi da kayi abin da ka rubuta, in daidai kai babu wani mistake a ciki, da kayi hitting enter, zai rubuta maka result ɗinka daga ƙasa. Misali kuma nan idan muna so mu ce wannan a tara, ba ma sai mun rubuta wani print waye ba, da mun yi zai ba mu result ɗin mu. Biyu a tara da uku zai ba mu kaza. To, duk wani abu da zaka iya yi a can ɓangaren, shi ma a nan zaka iya yin sa, kuma zaka iya saving ɗinsa, zaka iya ajiyewa, zaka iya creating account da abin da kake da shi. In ka yi login out, details ɗinka da abin da kai yana nan a nan. Ko a wace kwamfuta ka buɗe, in ka je site ɗin wanda za ka yi amfani da, kana da access da wannan, za ka iya samun wannan information ɗin naka. Amma a wannan zai iya baka damar duk abin da kake da shi, shi ma is locally stored on your machine, ma'ana akan ainihin wannan kwamfuta ke. Duk da dai cewa an yi hosting ɗin wannan, gashi nan web application ne, amma dai folders ɗinmu da wanda muke amfani da su locally ne, still suna kan wannan kwamfuta ɗin, ba wai ainihin suna on the cloud server ba. Amma dai za ka iya amfani da wannan idan kana so ka yi amfani da wannan damar. To, these are the possible environment da mutum zai iya amfani da su wajen ainihin gudanar da rubuta computer programming language, wanda a wannan karan muka ɗau Python. So nan gaba za mu ƙara bayani sosai akan different environments ɗin, ya danganta da yanayin yanda bayanin ya zo da kuma me ainihin muke so mu faɗa, me muke so mu cimma a bayanin. Amma dai za mu kuma dawowa kowanne muna ƙara duba shi nan gaba a bidiyon mu na nan gaba. Idan akwai wata tambaya ko kuma neman wani ƙarin bayani ko kuma ba da shawara kan yadda za a ƙara inganta wannan abu, to muna mai fatan karɓa daga wajen ku. Za ku iya barin comment daga ƙasan bidiyo ɗin da kuma ainihin hanyoyin da aka bayar don ganawa game da abin da ake gudanarwa. Wassalamu alaikum.